إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan uwa musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala tare da gode masa da yaba masa da ya tsawaita rayuwanmu, ya ba da lafiya, ya ba da iko na riskan wannan wata mai albarka, mai daraja, mai kima, watan alkhairi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance mu da shi, ya keɓance duk wani musulmi da shi, ya haramta wa duk wani wanda ba musulmi ba alkhairansa da suke ciki. Alhamdulillahi, gashi kaman jiya muka rabu a nan, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu. Al'ayyamu duwal wa tilka al'ayyamu nudawiluha bainan nas. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan ni'ima. Faɗakarwa da zan yi na farko, wannan rana da muka shiga ta yau ta 1 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 2026, shine burin kowane musulmi, shine mafarkin kowane musulmi, shine begen kowane musulmi da shauƙin kowane musulmi. Allah tsawaita shi ya nuna masa wannan lokuta masu albarka da daraja. Alhamdulillahi, gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ma wanda ya ga dama, wanda bai ga dama ba yau ma an binne wasu, jiya ma an binne, shekaran jiya ma an binne. Wani rabon shi a wannan watan azumi ɗaya ne, wani rabon shi azumi uku, wani rabon shi azumi huɗu, wani biyar, wani 10. Wani kuma in Allah ya nufe shi ya tsawaita rayuwarsa ya ga watan gaba ɗayanta da dukkan alkhairin da ake samu a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ce kullum musulmi a riƙa ganin farin cikin shi yana tsananta idan irin waɗannan lokuta na girban ayyukan alkhairin lahira suka zo masa. Ya fi fifita su, ya fi nuna farin cikinsa sama da dukkan abin da yake tarawa na duniyan nan. Kana iya tara shi a yau ka mutu gobe ka bar shi. Kana iya tara shi wani ya zo ya kwashe. Kana iya tara shi ya lalace ya barka gobe. Amma wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ayyuka na alkhairi masu wanzuwa na lahira su ne suka fi mutum ya fi ba da himma a kansu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa haka. Abu na biyu, duk abin da mutum zai yi har Allah ya karɓa masa, ya yi shi domin Allah ɗin. Ya tsarkake niyya, ya nufi Allah da waɗannan ayyuka, kada ya zamanto yunwansa ya tafi a banza, ƙishirwa a banza, hana idon shi bacci wajen sallah ya tafi a banza. Duk aikin da ba a nufi Allah da shi ba, Allah baya karɓansa. A nufi Allah da waɗannan ayyukan. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake kwaɗayi ya samu lada, ya gamu da Allah, ya samu aljanna a gobe kiyama, idan ya tashi ayyuka na ibada ya yi su domin Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya kuskura ya yi riya, a shirkul asgar kenan, ya yi riya ya haɗa Allah da waɗansu ayyuka da yake na ibada. Faman amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah a hadisul qudus ya ce duk wanda yake aikin da ake yi domin ni kaɗai sai ya haɗa ni da wani, ni na bar ma wancan ɗin ya je ya biya shi, ya ba shi sakamako. Abun mamaki ne ga mutum wanda zai yi aiki ba don Allah ba, ya yi don ɗan adam ya gani ya yaba masa.
Allah nan shine ya wajabta maka azumin nan, shi ya sanya Ramadana ɗin nan ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Shine mai sakanta maka da aljanna, sannan shine mai maka azaba da akuba da wuta idan baka yi ba. To don me za ka ɓata lokaci ka yi domin ɗan adam? Ba shi ya ɗora maka ba, ba shi ba ne mai biyanka, ba shi ba ne mai saka maka, ba shi ba ne mai ƙona ka. Don me za ka ɓata lokacinka ka yi abu don ɗan adam? Ka yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Amilatun nasibatun tasla naran hamiya. Allah ya nuna waɗansu mutane da za su tashi gobe kiyama sun yi aikin, sun wahala, sun bugar da jiki, an kashe dukiya. Amilatun, an yi aiki ɗin, nasibatun, an sha wahala, amma tasla naran hamiya, kuma a zo ka gansu a gobe kiyama cikin wanda za su shiga wuta. Malamai suka ce ba a nufi Allah da wannan aikin ba. Sannan na biyu, na uku, duk abin da mutum zai na ibada ya yi ƙoƙari yana tambaya ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi wannan aikin. Komai naka ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mutum ya yi aiki da ka da ka kawai da ƙwaryan molo, duk abin da shaiɗan ya zayyana masa ya ce zai yi shi, a'a. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fi. Baya halatta ga musulmi ya tasan wani aiki a matsayin ibada sai ya san hukuncin Allah, mai Allah ya ce, ya ake yin shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya wani aiki a matsayin ibada saɓani yanda muka yi shi, ba mu ce a yi shi ba, shi ya yi shi, fa huwa raddun, an mayar masa. To lalle mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto mai tambaya, mai fatawa, duk abin da zai yi shi a bisa basira da ilimi irin na shari'a, ya kyautata niyya, sannan kuma ya dukufa wajen addu'a. Duk addu'ar da zai ya haɗa da ‘yan uwanshi musulmi, kada ya yi rowa, ya riƙa haɗa ‘yan uwanshi musulmi da suka mutu da waɗanda suke da rai gaba ɗaya ya haɗa. Amfani yin addu'a ga juna, kai ka mun ummaka, ku yi mana mu yi muku, shine akwai addu'o'in da kai da za ka roƙi Allah da bakinka Allah ƙi karɓa, amma albarkacin wani can gefe ya maka ɗin sai Allah ya karɓa, ba don kai kai ba, don wancan da ya maka. Wataƙila mutum ya wayi gari da loman haram a cikinsa ko kuma wani abun da yake fusata Allah. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana alkhairin wannan wata da albarkansa, ya ba mu ikon aiki a ciki yadda ya nuna mana farkonsa, ya nuna mana kuma ƙarshensa lafiya. A nan inda muke akwai wakilin hakiminmu na Gabasawa, Alhaji Shitu Dikko, wanda Alhaji Abdullahi Wada, sarkin wato kudu na Anguwar Rimi, ya wakilta. Muna maka barka da zuwa, ranka daɗe, kuma muna godiya da karamci da hakimi na wannan lardi namu na Gabasawa yayi. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Ina miƙa fatan alkhairi ga 'yan uwa masu shirye-shirye da kwamitin da suka shirya wannan a zama da za a yi yanzu. Allah saka musu da alkhairi, da 'yan kyamara da 'yan gidajen rediyo daban-daban wanda muke yin shi a nan a tsoke amma su ɗauka su yaɗa wa duniya. Allah saka musu da alkhairi, da duk waɗanda suka sa kuɗinsu domin yaɗa wannan karatu. A inda muka yi daidai Allah karɓa mana, inda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Da yardan Allah subhanahu ta'ala, yau ne muke 1 ga watan a wannan wata na Ramadana na wannan shekara ta 1447, wanda ta yi daidai da ina jin 19 ko 18 ga watan 2, February kenan, na wannan shekara ta miladiya 2026. Da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a Suratu Shu'ara'i, suran mawaƙa. Suran mawaƙa, za mu ji menene hukuncin mawaƙa da ita waƙan da aka raɗa ma wannan suran da sunan mawaƙa. Duk abin da ke ciki dai, wace waƙa ce take da kyau, wace ce ba ta da kyau, waɗanne mawaƙa ne, za mu ji matsayinsu a cikin Alkur'ani insha Allahu tabaraka ta'ala. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Wannan sura mai albarka, Suratu Shu'ara'i, sura ce a jerin surori in ka ɗauko daga Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, kana gangarowa, ita ce sura ta 26. Muna da surori 114, to wannan ita ce ta 26. Wannan sura makiyatun, ta sauka a Makka ne, bi ma'ana kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira da iyalansa su koma Madina. Ayoyinta kuma 227 ne, 227 daidai. Kafin mu shiga ciki wannan suran, bari mu ji abin da suran ta ƙunsa a dunkule, a taƙaice. Wannan sura mai albarka ta ƙunshi, farkonta ya ƙunshi bayani akan sha'anin wannan Alƙur'ani mai girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta mu da saukar da shi. Ƙur'anin nan da yake shiriya ne ga dukkan al'umma, shiriya ne ga tafarki madaidaici, shiriya ne zuwa ga aljanna da kuɓuta daga wuta. Wantakalar daga baya, bayan ta yi bayanin Alƙur'anin nan, ta nuna girmansa da darajansa, sai ta koma wajen ƙalubalantan kafirai da kuma tsoratar da su game da ikon Allah subhanahu ta'ala wajen kamunsu da saukar musu da azaba a duk inda suke, komen girmansu, komen girman kansu da jiji da kansu da ɗagawansu. Allah yana da iko ya kama su, ya halakar da su, ya saukar musu da azaba. So ba su isa su yi fito na fito da Allah ba, Allah mai gamawa da su ne a kowane lokaci. Sannan sura he ta koma, waɗansu ayoyi suka zo a matsayin rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kwantar masa da hankali da natsar da shi game da irin wulaƙanci da ƙaryatawa da tozartawa da izgilanci da kafirai suke masa wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka aiki ɗan saƙo, kai ka je aka wulaƙanta shi, ka aike shi nan a wulaƙanta shi, ka ba shi saƙo ya kai can a wulaƙanta shi, to ya kamata a samu kana rarrashinsa don duk lokacin da aka aike shi ya je ɗin, domin duk lokacin da aka taɓa ɗan saƙonka, kai aka taɓa. To yana buƙatan ka riƙa rarrashin shi, kana ba shi haƙuri game da abin da ka ɗora masa na ya isar wa mutane, amma yakan gamu da wulaƙanci a game da haka. To yana buƙatan rarrashi da kwantar da hankali da ƙarfafa shi, ka riƙa nuna cewa shi ne da nasara, masu wulaƙanta shi ɗin nan shi ne ƙasƙantattu, tozartattu, wulaƙantattu. To zai riƙa samun ƙarfin gwiwa duk lokacin da ka aike shi ɗin ya kai saƙon, ko da an wulaƙanta shi ba zai damu ba, ya san shi ne dai a sama, shi ne dai mai nasara. A bayan haka Waɗansu ayoyi sun kawo mana, wannan sura ta kawo mana kissan wato Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salam, da yanda ta kaya tsakaninsu da Fir'auna lokacin da Allah ya ba su saƙo kai tsaye zuwa ga shi Fir'auna ɗin, da kuma yanda Fir'auna ya ƙaryata su, ya so ya wulaƙanta su, Allah ya gama da shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki bayan kissan Fir'auna da Annabi Musa da Harun ya kissanta mana kissan Annabi Ibrahim, wato uba ga dukkan annabawan Allah. Sannan ya kawo mana kissan Annabi Nuhu tare da mutanensa yadda ta kaya. Ya kawo mana kuma kissan Annabi Hudu tare da Adawa. Ya kawo mana kissan Annabi Salihu tare da Samudawa. Duk Allah ya jero su ne kisoshin domin ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake shine na ƙarshen zamani, ya nuna masa irin gwagwarmayan da magabatansa, yayyunsa annabawa suka yi da al'ummansu. Saboda shi Annabi sallallahu ko da ya gamu da irin wannan wulaƙancin daga al'ummansa, kafiran zamaninsa, to ba shi ba ne farau, ba shi ba ne farau. Waɗansu sun gamu da irin wannan. To wannan yakan ɗan sanyaya manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ya ga ba shi kaɗai ba ne ya gamu da irin wannan. Sannan suran ta zo ta mana sharhin irin da'awan da Annabi Lut alaihi salam ya yi da kissan Annabi Shu'aib tare da mutanen kurmi, wato al'ummansa ashabul aikati. Ka duba rayuwar annabawa gaba ɗaya su zamanto darasi ga masu da'awa, darasi ga masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ga salon yadda ake mu'amala da mutane, salon yadda ake da'awa, salon yadda ake haƙuri a tafarkin da'awa. Sannan kuma har ila yau an kawo ƙisoshinsu ne domin mai la'akari da lura da ƙisoshin annabawan nan guda bakwai ya lura cewa lallai wa'azinsu da da'awarsu iri ɗaya ce. Dukkansu suna kira ne zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai, kuma kada a haɗa shi da kowa, kada a haɗa shi da komai. Wataƙila wajen shari'ansu da hukunce-hukuncensu su bambanta, amma asalin turban da suke kai ita ce turban tauhidi da bauta wa Allah shi kaɗai da yaƙan shirka da haɗa Allah da wani. Sannan kuma ƙissoshin za su nuna mana irin method, wato tsari da makirce-makircen kafirai da suke wa al'umma musulmai da mabiya annabawa da su annabawan. Saboda in musulmai yanzu suka ga irin wannan makirci na kafirai ɗin, to ba zai zamanto musu sabon abu ba. Already Ƙur'ani ya nuna musu, suna da ilimin dabaru da tactics irin na kafirai wanda suke bi wajen yi wa addinin Allah zagon ƙasa da su masu addinin, mabiya addinin, kamar yadda yake faruwa a irin wannan zamaninmu na yanzu a duniya gaba ɗayanta, hadda cikin gida ma Najeriya. Za ka ga yadda kafirai suke nuna kullum bala'i ya shafi musulmi, kullum bala'i ya shafi musulmi. Ya tarabbasuna bikumud dawa'ir, kullum fatansu su ji wani bala'i ya afka musulmi, ya afka garuruwan musulmi, ya afka ma dukiyar musulmi, ya afka wa addinin musulmi, ya afka wa komai na musulmi. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Za ku ga cewa duk wani ɗan alheri in zai shafi musulmi, wallahi ba sa so, suna kwana cikin baƙin ciki. Amma wa in tusibhum musibatun yafrahu biha, idan musiba ta shafi musulmi, kullum murna suke yi, su je su kulla don musibar ta same su. Amma me mafita? Shine irin abin da Allah, annabawan Allah da manzanni suka yi: wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Idan kuka yi haƙuri, kuka jure, kuka bi Allah, kuka tsoraci Allah, kuka bi dokokin Allah, To babu abin da zai shafe ku na makirce-makircensu, domin duk abin da suke kullawa, dabarar Allah ta riga wannan. Allah yana zagaye da dukkan dabarunsu. To wannan karanta kissan annaba magabata da yadda suka yi gwagwarmaya da kafiran zamaninsu, to zai ba wa musulmi wani haske da yadda zai iya rayuwa da kafiran zamaninsa, ya gano makirce-makircensu da kulle-kullensu, ka gano cewa ƙiyayyar ba ta yau ba ne, ta tun fil azal ne, da kuma yadda suke maida saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan suran aka rufe suran da bayani game da sha'anin Alƙur'anin da har ila yau ta fara da sha'anin Ƙur'ani da kuma karkatar da hankalin musulmi zuwa gare shi, a hakan ma aka rufe suran. Sannan kuma har ila yau ta ƙare da zancen da yake ɓata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzanni ba mawaƙa ba ne, annabi ba mawaƙi ba ne. Na'am, wani ya kuna alƙur'anu shi'iran, kuma ayan suran ta kore ce alƙur'ani ba waƙa ba ne, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba mawaƙi ba ne. Wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu, mu koya masa waƙa ba, ko bai dace ma ya zamanto mawaƙi. Wa yaquluna sha'irun, suna cewa mawaƙi ne. Duk wannan suran ta kore wannan. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wannan shine a dunkule, in summary, abin da wannan suran ta kunsa kenan.